Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinta, to amma wallahi ba ta samun kulawa. Ya ce ga ta ce ga duka, ga zagi, ga wahalhalu. Sannan ta ce ko ɗinki zai yi sai ya yi wa 'ya'yan abokiyar zamanta ta sai ya masa kala uku, sannan zai wa 'ya'yanta kala ɗaya.
Ai gwanda kai bayani sosai mutanen duniya su ji irin zaluncin da maza suke a gidaje. Zalunci, ka daki mace. Wani mamaki nake mazan nan da suke dukan mata, wallahi mamaki abun yake bani. Ka zo ka daki mace, yarka ce? Ka daki mace, kai ka halice ta? Ka daki mace, kai ka yi ta? In ban da butulci na ɗa namiji ba da rashin mutunci, a ɗauko ya a baka ba sayanta ka yi ba, ka ɗauki tsumagiya ko ka ɗauki gangan jiki ka rinka duka. Annabi ya ce yanzu ɗayan ku sallallahu alaihi wasallam zai zo ya daki matarsa darbal abdi, kuma ya zo ya kwanta ya je ya neme ta. Ya ce waɗanda suke dukan matansu a cikin ku, laisa ula'ika bi khiyarikum, ba su ne zababbu a cikin ku ba. Ko dukan da shari'a ta ce a yi darban ne gairu mubarrahin, duka ba mai cutarwa ba, ba mai ballaka shi ba, ba mai kumbura jiki ba, ba mai yaga fuska ba. Wallahi ba daidai ba ne kuna dukan matanku, ba daidai ba ne kuna dukan matanku, ba daidai ba ne kuna dukan matanku. Kuma duk uban da ya daki matarsa sai an daki yarsa. Ka rubuta ka ajiye, kamata dinu tudanu wal jaza'u min jinsil amal. Duk uban da yake dukan yar wani, in Allah ya soya da shi ma sai an daki yarsa. Wannan yar taka da kake tattalawa kana santa, wani zai zo ya aure ta ya mata shegen duka, kana ji kana gani, in kai wasa kai ma sai ya zabga maka mari ya hada da kai. Haka rayuwa take, duk wanda ya rashin kirki sai ya girba, kuma ko kana rai ko bayan ka mutu. Abu na gaba, duk uban da ya san yarsa tana gidan wani namiji yana dukanta, yana dukanta, to ya kira shi ya ja masa kunne ce daina dukan masa yarsa. Dan aure ba bauta ba ne, dan na baka ya sai ka je ka ta dukanta, ta maka hidima, ta ciyar da kai, ta dafa ma abinci, ta kula maka da 'ya'yanka, ta maka gadin gidanka. Ita ce yar shara, ita ce mai gadi, ita ce mai wanki, ita ce mai kaza, ita ce. Akwai mazajen da hatta motocinsu matan suke wanke musu wallahi. Kuma mutum ya zo rufa yana duka, ka kira shi ka gaya masa ka ce ka daina dukan yan nan, ka daina dukanta, na baka ita a matsayin matan aure ne. Idan kuma ba za ka daina dukanta ba, ka rubuta mata takardar ta ka bata. Ba aure na zo na kashe ma ba, wannan kai uba sako ne nake baka, abinda za ka gaya ma kenan wannan mai taurin kan da yake dukan yarka, ka ce ba na baka ita ne dan ka dake ta ba, kuma ni iyata ba jaka ba ne, kuma ni iyata ba baiwa ba ce. Ka san akwai mara kunyan da in baka fito karara ka masa bayanin bai da kunya ba, wallahi ba sa jin tsoron Allah, ba za su bari ba malam. Ba ruwansu da wa'azi ko aya ko hadisi, ba ruwansu. In sun ji malami ma yana wa'azi, murɗe rediyon suke yi, goge tashar suke yi. Tantirai ne, marasa mutunci ne, marasa arziki kuran. Ka ja masa kunne ka gaya masa, ka ce ya bari. Idan kuma ba zai bari ba, to ka ce ya sallame ta, haza wassalam lakum dinukum waliya din. Ya ba ta takaddarta ta koma gidanka ta zawarci, ka nema mata wani miji ba shi ba. Ku daina bari ana ta dukan 'ya'yanku. To ai yanzu al'amari in ka zo ka yi magana ya zo ya sake ta, aure ya zo ya mutu, a ta zaman zawarci ba yanda za a yi. Kuma yanzu ga wancan ma ita ma bata yi aure ba, ga wancan ma aurenta ya mutu tana zaune. To haka za ka bata sai an kashe ta? Sai an kashe maka ya saboda baka da kishi? To sai me in bata yi auren ba? Allah ne bai kawo ba. Amma in kun yadda za a je a ta dukan 'ya'yanku a gida, ni dai wallahi ba zan ba da fatawa in ce wai ka je ka bari wani ya ta zabgan yarka ba. Wallahi azimu, ko na san cewa ana cewa ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Eh, mukan ce ai haƙuri zuwa wani ɗan lokaci, amma in mutum ya zama ɗabi'arsa dukan mata ne, to kar ma a bashi mata. Yana da hadisi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta zo neman shawarar manzon Allah waye mijin da za ta aura. Ta ce a cikin wanda za ta aura akwai Abu Jaham, kowa ya san Abu Jaham. Ta ce kuma akwai Muawiya. Duka wannan zawarawa ne suka zo neman ta. Manzo Allah ya ce karki aure Abu Jaham, fa innahu la yada'u asahu an atiqihi. Karki aure Abu Jaham saboda baya Baya sauke sandansa daga kafadarsa, kinaya ne annahu darrabul linnisa, mutum ne mai dukan mata Abu Jaham. Annabi ya ba ta shawara ya ce kakki aure Abu Jaham. To ya mutum zai zo ya ɗauki yarsa ya kai ta gurin da za a rinka dukanta saboda kai baka son yar, wai saboda wai kar ta zo ta ma zaman zawarci, wai saboda zaka ciyar da ita. Allah zai baka abin da zaka ciyar da ita. Rauni ne wallahi a gare ka. Kuma duk uban duk wanda zai aurar da yarsa ya fa bincika mai mutumin nan baya duka. Ai wani malam ya burge ni, aka zo za a aure yarsa ya ce to baka duka dai ko? Ya ce a baba bana duka. Ya ce to ni bana ba da yata ga mai duka. Wallahi daidai. Yanzu irin wannan doke-doken ne a irin wannan aka kawo mana fatawa wata rana, wani ya zo bai da aiki sai dukan matan mutane, yana dukan yarinya. Wallahi yarinya na malam da ta je gida da rauni, ai yayyanta suka je suka shiryo malam da kayan duka su ma da itatuwa, suka je suka ritsa mijin nan suka rinka dukansa sai da suka zubar da shi, suka shemar da shi tukuna, suka ce nan gaba ka ƙara dukanta kuma auren yana nan za a ci gaba da zaman aure. To wai shine wai ake fatawa ya halatta ko bai halatta ba? Nace wannan fatawar ba da amsa, shiru ake kawai. Eh, shiru ake kawai. Tunda ya je ya duka jikinsa ya gaya masa ai. Yawwa, ba cewa na fi ayi ba, amma sai a shiru a zuba ido a ƙyale a gani ko zai gyara. Allah ya ba ku ikon gyarawa, ku daina dukan 'ya'yan mutane, ku daina dukan 'ya'yan mutane.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ya kasance baya iya biya mata buƙata ta aure. Idan ya biya bukatarsa shi ba ruwan shi da ita, ba ruwan shi da tata sha'awar, baya iya gamsar da ita. Ta kasance wai sai ta yi istimna'i idan sun gama sannan take iya biya wa kanta buƙata. Shine take neman shawara.
Subhanallah, wannan dai miji dai kin fi ƙarfin sa ne. Ka san matan kala kala ne malam. Akwai masu ƙarfin sha'awa sosai sosai, masu ƙarfin sha'awa sosai sosai. Akwai waɗanda kuma gaskiya ɗan buƙata kaɗan tana biya musu buƙata. Ina baki shawara ki rinka amfani da abubuwan da za su rage miki sha'awar. Ki tambayi manyan mata za su gaggaya miki me yake rage wa mace sha'awa. Ki ci gaba da zama da mijinki. Abu na biyu kuma ya kamata mijin naki, in a nan Kano yake, to a yi ƙoƙari a kawo shi ya zo mu ba shi shawarwari ya zai yi ya rinka kyautatawa, ya rinka biya miki bukatarki. A ce matarka za ka yi kwanciyar aure da ita sai ta yi istimna'i, ta aure hannu, sai ta yi sabulu kenan, in ji mutanen Kamaru. Sai ta yi sabulu sannan ta samu biyan buƙata, an cutar da ita. A lallaba shi, in bai da lafiya ya nemi magani, idan kuma lafiyarsa kalau to ya ƙara himma da ƙoƙari, ke kuma ki ɗan sauko daga buƙatar ki, ki rage. Wannan dai a yanzu shawarar da zamu iya bai kenan. Idan kin gwada haka bai yi ba, ki sake rubuto tambaya. In Allah ya sa da bayan wani lokaci mai tsawo sai mu baki shawara ta gaba. Dan kan na baki shawarar gaban yanzu ki je ki yi ta tun yanzu yanzu. Allah ya gane da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta kasance ita da mijinta suna da 'ya'ya biyar, duka mata ne. Babbar ta kai shekara 10. To wai da daddare sai ya ce zai yi alaƙa aure da ita kuma a ɗakin da yaran suke. In ta ce masa su je ɗakin baƙi, akwai ɗakin baƙi, sai ya ce shi ba za shi ba. Sannan kuma ta ce yana da halin da zai gina wa yaran ɗaki a gidan, amma wai sai ya ce mata gidan amaryar, tana da amarya, gidan amaryar wai ita ma haka ɗakunanta suke, wai ba zai gina mata ba, saboda wai gidan amaryar ita ma wacce ba ta da 'ya'ya ita ma ɗakunanta iya adadin ɗakunanta kenan. Shine take so da Allah a masa nasiha, kuma take neman shawara.
Nasiha gare ki shine ki tattare 'ya'yan gaba ɗaya ki mai da su ɗakin baƙin. Baƙo dole ne ka ajiye shi? Ga wurin da za ki tattare daga yau ko gobe, ko ba sai kin nemi izininsa ba, je ki shimfiɗa musu gadajensu, ki ce su je can, ya zo ya ci gaba da biyan buƙatarsa a ɗakin ku. Wannan shine musulunci, shine daidai, shine kunya, shine kamata. In ban da ke ma irin ki, ke ma ke ce ma, yaya ga ɗakin baƙi za ki bari kina kwana da 'ya'yanki da sun girma, kuma mijinki ya neme ki a gabansu? Ai ke ce da gida, ki kwashe su ki mai da su ɗakin baƙin. Ki ce in an yi baƙin sai za ki kai su gidan kishiya, ko kuma in an yi baƙin ki tura su gidan kishiyar ki su kwana. Kuma daidai kika yi da kika ƙi yadda mijin ke sadu da ke a gaban yara manya. Mata ku jiya da kyau, duk wanda mijinta ya neme ta a gaban yara manya, to wannan bayyana tsiraici ne da tona kai asiri, kar a masa da'a.
Yayi duk abin da zai yi, a ce masa a je gurin malamai a tambaya in an isa. Wannan ba daidai ba ne. Wato wasu mazajen, malam, suna buƙatar a wayan musu da kai. Wasu mazajen, Allah ya sauwaƙe, suna da duhun kai da rashin ganewa. Yanzu yaron yanzu ɗan shekara 10, 11, ka zo ka kwanta da mace yana cikin ɗaki. An faɗa irin wannan, malam, wani ya zo yana alaƙan yaron da wayansa, ya zo yana uban yana alaƙa da uwar, ya tattaɓa baban ya ce, "Baba, zan je fitsari." Me ya jawo? Shi ya jawo. Sallaman su ake kuma banda abun nan ba za ka fitar da su waje ba. In asuba ta yi sai ka ce ku je can ɗakin baƙi ku zauna. Wato wasu mazajen ne, malam, kaman aladu, ba su da kishi wallahi. Dayus, Allah ya sauke. An gaishe ki, abin da kika yi ba laifi kika yi ba, ki ci gaba da nuna masa ba daidai ba ne, amma ke kuma aiki ya kama ki, ki kwashe yara ki mai da su ɗakin baƙin nan. In ba haka ba ki ce lalle a gina musu ɗaki, in ba haka ba kuma ya haƙura, ke ma ki haƙura. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa watanta 7 da aure, amma mijinta sun yi alƙawarurruka da su kafin ya aure ta, ita bazawara ce. To amma tun da aka yi auren nan sai ya ce san ba haka ba, ba wani alƙawari da ya cika mata. Shine take tambaya wai don Allah ya za ta yi?
To wallahi sai ta haƙuri. Ni dai iyayena mata ina gaya muku gaskiya, Allah mana afuwa. Mazajen nan duke gani na wannan zamani sai kaɗan da Allah ya kuɓutar, yawancinsu ba su da alƙawarin. Zai ce miki kaza, ya ce miki kaza. Dama ai ku mata ai sun gama karanta ku, yanda suke iya kama ku shine su yaudare ku. Duk wanda ya fiye yawan surutu da faɗin maganganu daman maƙaryaci ne, da zai cika miki ba. Da haka kawai ki manta da abubuwan da ya ce zai miki, in yayi alhamdulillah, in bai yi ba ki ci gaba da zaman auren, ya fi muhimmanci akan abun duniyan da kika yi yayi alkawari zai baki. Da haka kar ki kashe aurenki, ki ci gaba da yi masa ladabi da biyayya, kuma ki ci gaba da tunatar da shi alkawarin da yayi bai cika ba. Kuma ina shaida miki, in yau mai gidanki ya mutu, matuƙar baki yafe masa ba, lalle innal ahada kana mas'ula, alkawari abin tambaya ne, lalle sai Allah ya tambaye shi a kiyama abin da duk ya miki alkawari bai cika miki ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce tana fama da mafarkai kuma tana yin addu'a bacci. Ta ce ta kasance idan ta tashi da safe wai sai ta ga an yi mata zane a jikinta, an zazzana jikinta. Shine take neman wace addu'a za a bata ta dinga yi.
Wannan tana da bakin dare kenan, shaidanu, aljanu. Gidanku akwai aljanu da shaidanu da ɗakinki. Yanzu haka malam ba mamaki ba azkarin kirki, in ma tana yi ba daidai take ba. Irin zikirin nan ne, sabala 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 sabala, wai ana zikiri amla lamla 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 lamla. Duk wanda yake irin wannan kar ma ya rubuto wa wani malami yana fatawa wai yana zikiri, ba sa kake yi. Kul wala wa Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. A ba wa zai karɓa? Gashi dai an yi amma ba amfani. Da haka ina baki shawara ki tsaya dirshan ki yi addu'a ta gaske, ki rinka kwanciya da alwala, ki rinka karanta suratu sajada, ki rinka karanta suratu tabara, ki rinka karanta qul huwallahu kafa uku ki shafa a jiki, falaki da nasi kafa uku uku ki shafa a jikinki. Insha Allah za ki samu saukin waɗannan munanan mafarkai. In ko ba haka ba to wannan ya nuna addu'ar da kike ba daidai ba ne ba. Sannan kuma akwai alamun gidan naku yana fama da shaidanu da aljanu. Kuma gaskiya idan ana jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, duk gidan da ake jin kiɗa da waƙa to kada su yi mamakin samun aljanu a gidan, kuma kada su yi mamakin bugun aljani a gidansu. Duk gidajen da ake liƙe-liƙen hotuna a ɗaki, tabbas wannan ko shakka babu akwai shaidanu da aljanu a gidan. Duk gidajen da ake kallon fina-finai ɗin nan da diramomi da ake ta kallo, a ji kiɗa a ji waƙa kullum, talabishin ɗin ku jin kiɗa da waƙa da kallon fina-finai, to kar ma ki aiko wata fatawa wai kina wai mugan mafarkai, ai ke kika gayyato su. Ai duk inda ake kiɗa da waƙa da waƙe-waƙe da bayyana tsiraici, wallahi akwai shaidanu a wurin. Allah shiryar da ku mata, Allah ya ba ku ikon ganewa, kuma Allah sa mazan ku ma su gane ba wannan shine wayewa da ci gaba ba. Jin kiɗa da waƙa da kallon fina-finai na banza kullum a cikin gidanka, ba jin Ƙur'ani, ba sauraron wa'azi. Mutum kallo yana kallon abin da Allah ya halatta masa ne. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ya ce da ji da gani da abin da zuciya ta kulla sai an tambayi mutum akan wannan abu. Da haka ya kamata mutum ya san me yake kallo, me yake kallo kuma me yake kawo iyalinsa yana kallo. Da yawa yawan mata da kake ganin su shaidanu sun shiga jikinsu, wannan kallace kallace ne da jin kiɗa da rawa da waƙa da bayyana tsiraici idan za a fita unguwa. Allah ya sauwaƙe, Allah ya shiryar da ku.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar ta biyu take cewa wai ko ta sa alam za ta tashi sallar dare, wai idan ta farka ta tashi sai ta ga kamar wani abu yana biyo ta a baya, sai ta koma kan gado da gudu.
Ai malam, shedanu ne sharkaf a wannan gidan. Kar ma ka tsawaita zance, shedanu ne a gidanku. Ki je a yi miki tahsin, a samu wasu ɗaliban ilimi na Ahlus sunna da suka san ruqiya, suka san ka'idojin ruqiya, ana yi wa gida tahsin. Tahsin shine a zo a kira sallah a ɓangaren dama, a ɓangaren hagun gidan, angle ɗin gidan guda huɗu da kuma tsakiyar gidan, kamar yadda malaman ruqiya suke faɗa, Allah musu rahama. Sannan a karanta ayoyin ibtalu sihir, ayoyin shifa'u, ayoyin ruqiya, suna nan a littattafai kuma suna nan masu shaguna na Islamic chemist suna sayarwa. Sai a karanta a cikin ruwa, sai a rinka watsawa a gidan. A yi wata 2, wata 3 ana yi, to zai kori shaidanin. Da kunna Suratul Baqara a gida. Manzo Allah ya ce duk gidan da ake bakara shaidan baya iya wannan gidan. A rinka karanta bakara, ke ma ki rinka karanta bakara, insha Allah za ki rabu da su. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita a Europe take, Germany, ta yi aure da mijinta da 'ya'ya uku. To amma mijin baya mutunta ta, yana zaginta a gaban abokansa, yana faɗa sharra a kanta. Sannan in ta kai ƙara wajen baban, baban da kanshi wai ya taɓa ce mata wai wannan cikin da kike da shi na ɗana ne kuwa? Ta ce duk da dai uban ya rasu. To haka dai Abin da yana ta damunta.
Allah ya fi masa.
To tana so ta nemi saki. To amma bai ta ji an ce laifi ne ka nemi saki a wajen miji. So shine take neman shawara yanzu.
Na farko dai, abinda mijin yake na insulting ɗinki, abuse da insulting ɗinki da yake yi, bai kyauta ba. Yana aikata abin da yake haram, kuma Allah ba zai bar shi ba. Idan ya zo yana zagin ki a gaban abokanansa, ki tashi ki bar shi, ki tashi ki bar wurin, ki tsallaka. In yayi magana ki ce baran bari kana zagina akan in front of your friend ba. I will not afford it. Ba zan karɓa ba, ba zan iya ba. Kin ga ba sai kin zauna ne zai zage ki gaban abokanan ba. Ina gaya miki hanyoyin da zaki wato rage wannan rashin mutuncin da yake miki. Kin ga kin ce yanzu kina Europe, you are not living in your country, you are living in someone countries. Kuma kina da 'ya'ya, kina da children ɗinki. So zai zama very difficult situation da zaki jefa kanki. Saboda me? In ya sake ki a can, duk da ku na san kuna da gata, in ma miji ya sake ki to ana raba albashi gida biyu a baki gida. To amma duk da haka bana baki shawarar ki kashe aurenki a can, ki ci gaba da yin haƙuri da shi. Kuma idan yana iya sauraron malamai wa'azi, kamar yanzu wannan fatawar da aka yi, ki yanke iya gurin ki tura masa, ki nuna masa ko bidiyon ko audio din ya saurara, cewa lallai insulting da abusing na mata ba daidai bane, ba shari'a bane. Kuma ke ba baiwarsa bane, ke matarsa ce ta aure. Idan kin nemi saki a haka, in kin ga babu problem cewa za ki iya neman saki kuma za ki zauna lafiya, ‘ya'yanki ba za su tozarta ba, ko za ki samu wani mijin da zai kula da ke, to in kin nemi ya sake ki, tunda an yi an yi ya gyara, to ba laifi kika yi ba. A shari'a duk mijin da yake wannan halinsa kenan, ɗabi'arsa, dan mace ta ce ya sake ta fa babu laifi. Ina so na yi bayani wa iyayena mata cewa neman sakin nan fa ba wai koyaushe ne ba a neman saki ba. A'a, akwai lokacin da mace ya halatta ta nemi ya sake ta in yana cutarwa. Dan hadisin cewa ya ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin, duk matar da ta tambayi mijinta ya sake ta ba komai, to ba za ta ji kanshin aljanna ba, saboda ana jiyo kanshin aljanna tafiya shekara 500. Kin ga a hadisin ai cewa aka yi wato babu komai, ke ko akwai komai, akwai ba'as din, watakila dan luwaɗi ne, watakila dan neman mata ne, watakila yana barin ki da yunwa, watakila yana dukan ki, wannan ba'as din ne ai. Abinda hadisin yake nufi, wanda ta ce kawai a sake ta ba a mata komai, kawai ta ce sake ta, shine laifi. Amma in dai mijinki yana cutar da ke, in dai mijinki yana zalunta ki, in dai mijinki yana shiga hakkinki, kin yi kin yi kin yi kin yi ya daina, ya ƙi ya daina, an haɗa shi da duk wanda za a haɗa shi, ya ƙi daina, kawai ki ce ya baki takardar ki. In ma bai yadda ba ki kai shi gurin alkali, Ba laifi kika yi ba. Don haka ya ke uwata, tun da ba a ƙasar ku kike ba, kina zaune ne a wata ƙasa, watakila kuma shi ya kai ki ya miki takardar zama, kuma kuna zaune, watakila ma'aikaci ne, ba na baki shawara ki kashe aurenki daga can, saboda kar ki zo ki tozarta, kar ki zo ki wulakanta. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da gaya wa iyaye. Kuma inda hali wata rana ga lambar wayar mu a fejin mu, haɗa ni da shi don Allah, ki haɗa ni da shi in sassaƙe miki shi, in ja masa ayoyi da hadisai. In dai musulmi ne mai sallah, insha Allah za mu gaya masa gaskiya. Kuma ina miki albishir, in Allah ya sa da zai rage ko bai daina duka ba. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa.
To, mai tambaya ta ƙarshe take cewa ita ma su biyu ne a wajen mijinta, ɗaya a Europe, ita kuma a Ghana. Ta ce sai shekara 4 ko 5 bai zo ba. Ta ce sannan in ya zo bai fiye wata 1 ba ya koma. Aka ɗau shekaru haka kusan shekara 10. Kuma sai 'yan uwanta suka taimaka mata saboda ta je ta zauna a kusa da mijinta, suka yi mata biza suka kai ta can ƙasar wajen. To kawai da suka kai ta, wai sai ya zuciya, ran shi ya ɓaci, wai har ya sake ta. Shine take tambaya wai ta yi laifi ne da ta nemi ta je ta zauna a kusa da mijinta saboda ya ɗauke mata kewa? To yanzu dai ya sake ta, kuma ko magana baya mata. Wai yake ce mata wai da wai ai ko zama ta ya kamata a ce ta zauna shekara 100 wai tana jiran shi.
To.
Shine take.
Na farko dai abin da mijinki yayi ba daidai bane, ya zalunce ki. Ya zalunce ki, ya share wata 6 wata 7 bai zo ba, ya zo miki.
Shekara 4.
Shekara 4. Ba ma wata ba.
Ba shekara 4 ko 5.
Ya share shekaru bai zo ba. Jama'a dan Allah yan uwana masu bin mu a wannan feji, ina so dan Allah ku rinka bibiyan mu. Wannan fa yake bayyana muku haƙiƙanin yanayin da iyaye mata suke rayuwa ne na aure yau a cikin gidajensu. Wani ya zo ana wa'azi, ya zo an yi wa'azi, an yi karatu, ya je na faɗa wannan malamin gadon ƙayan nan kullum sai ta magana mata an yi musu kaza, an yi musu kaza. To yanzu gashi dai, ai yanzu wannan gashi wallahi ba mu san matan nan da suke aiko tambayo duk satin duniya. Billahi azimu mata sai sun aiko mana tambaya ta fi 70. Rufe group ɗinmu muke a sati sau ɗaya muke buɗe group ɗin nan. Kuma yanzu tun da muka fara yin wannan abun yau muna zama na 9, kullum sai mun amsa tambaya 50 60 duk akan matsalolin mata ne. Idan wannan yana nuna wani abu, mu tsaya mu tunani da gwamnatocinmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu da attajiranmu da ƙungiyoyinmu, mu tsaya fa mu duba fa mata fa sai an ceto su fa. Wallahi azimu sai an ceci mata. Malamai fa 'yan uwana masu wa'azi masu karantarwa fa, hankalinmu fa ya kamata ya dawo jikinmu fa. Waɗannan bayan Allah fa ana fa zaluntar su fa, cutar fa ta yi yawa fa, bala'in fa ya isa. Kullun ne ba ranar banza, ba ranar ainan ɗin suna turo tambayoyin ne saboda sun san me ana amsa musu da larurorinsu da bukatunsu. Ina mamakin mutumin da zai zo ya rufe ido irin halin da mata suke ciki a cikin wannan yanayi, ya rufe su da zagi da cin mutunci da batanci, ba su da kirki. An san akwai marasa kirki a cikinsu. Yanzu ka duba wannan fa da sunan musulunci da sunan aure, miji da wadatarsa da kuɗin jirginsa da komai, saboda tsabar rashin arziki da rashin mutunci ka shekara 5 6 baka zo wajen matarka ba. Kuma yana da hali, yana da iko, yana tare da wata matar, kuma yan uwanta suka mata kuɗin biza da kuɗin jirgi. Shi ba ba shi yayi ba fa, suka aika masa ita ta je wajensa, wai sakamakon da zai wannan matar da ta yi masa wannan jira shekaru barkace shine rubuta mata saki. A wanda ya kamata alkali ya ɗaure shi wallahi har igiya ta saura. Allah malam, ni da alkali ne da zan ɗaɗɗaure mutane fiye da yadda kake tsammani wallahi. Ba daidai bane wannan wallahi. Wannan akwai zalunci a ciki. Ka duba jama'ar duniya yanzu ba ku ji ba, shekara 5 fa yake bai zo gurinta ba fa. In ya zo kuma sai ya kwana 3 4 5 ya tafiyarsa. Matar arziki ta yi haƙuri ta jure, wai kuma ta zo inda yake wai ya rubuta mata saki. In dai abin da kika faɗa haka ne, ya zalunce ki kuma mijinki ya tabbata azzalumi ba ƙaramin azzalumi ba. Na'am, shi yake da igiyar aure a hannunsa, ya gama da ke, shikenan ya kammala da ke, ya sallame ki, baya kula ki. Shawara ta a nan gurin shine ki nemi ya mai da ke, amma kin san makale mata ko cingam ko makale shi, kina nan inda yake. Qur'ani ma cewa yi askinu hunna min haythu sakantum min wujidikum wala tudarruhunna litudayyiqu alaihinna. Ku zaunar da matanku inda kuka zauna.
Kai daidai ne ka je ka tafi wata ƙasa, kana business ɗinka, kana kasuwancinka, ka shekara 3, 4, 5 baka zo gurin matarka ba, baiwa ka aje, yo ko rago ne ka aje, ai ka dawo baka same shi ba wata rana. Saboda Allah, kuma an kawo ta kuma ka kore ta ka ce ka sake ta saboda ba ta da gata, kuma saboda kana da ƙarancin tunani. In dai abin da matan nan ta faɗa haka ne, lalle wannan mutumin ya zalunce ta. Ku zauna da matanku inda kuka zauna, shari'a ta ce wallahi sai da larura mace zai zama akwai gap tsakaninta da mijinta. Inda yake mahajiya makale masa, duk inda yake kina nan, musamman yana da hali yana da iko, kawai kina masa gadin 'ya'ya, kina masa gadin gida. Allah ya ce wala tudarruhunna, hunna mata, kar ku cutar da su, kar ku kuntata musu. Aya ce gare ku ya ku iyaye maza ku ji, ya ku mazan aure ku jiya. Allah ya hana a kuntata wa mata, Allah ya hana a cutar da su. Litudayyiqu alaihinna wa in kunna ulati hamlin, idan masu ciki ne Allah ce ku kula da su, ku ciyar da su. To yanzu muna da fatawowi ba mu ma zo kansu ba. Mace ne mai ciki, katon ciki, mijin baya kula da ita, baya mata komai, ba abincin kirki, ba magana kirki, ba zancen kirki, sai bala'i sai zagi. Allah ya ganar da su. Da haka wannan baiwar Allah, ba laifi kika yi ba da aka ɗauke ki aka kai ki gidan mijinki inda yake, ba ki laifi ba, saboda cuta ne. Wani zai ce ai ba da izininsa ba. Eh, to kuma da izininta ne ita ya zauna shekara 5 bai je mata ba, kuma ba yana da hali ba, ba yana da iko ba, ba laifi kika yi ba. In ku ba haka ba, ku yi yarjejeniya da shi, duk shekara ya zo miki sau 2, sau 3, sau 4, sau 5. Kwarai kuwa, magana karki yadda da wannan zama shekara 5 bai zo ba, karki yadda, an gama. Kuma in auren nan ya mutu akan haka, za mu miki addu'a Allah Ubangiji ya baki mijin arziki. Ba cewa ne ki kashe auren ba, amma tabbas ya kamata mu dage mu neman miki hakkinki, mu karɓan miki hakkinki a wajen mai gidanki. Ya cuce ki, ya kuma zalunce ki. Allah ya baki mafita, Allah ya sauwaƙe.
To ga wata tambaya dai ita ma ta ƙarshe za a ce kenan, wai miji ne da mata suka samu matsala, sai ya sake ta, ran shi ya ɓaci, ya ce mata na sake ki saki ɗaya. To bayan wani lokaci kuma sai kamar bayan awa ɗaya sai suka daidaita, ya ce ya mai da ita. To wai shine wai ya matsayin auren yake, sakin yayi ba wanda ya sani wai.
Saki ya yiwu, ai Allah ya sani.
Yawwa.
Ha? Saki ya yiwu, kin saku saki ɗaya ya dawo da ke, yanzu saura miki igiya biyu. Duk wanda ya ce ya sake matarsa ta fasa ku, amma zai iya dawo da ita ko ba minti ɗaya ne. In ya dawo da ita ta dawo, sannan kuma amma fa igiyar auren ki ɗaya tamula ta tafi, saura biyu, sai ki bi hankali. Abin da muka faɗa na daidai muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada. Ƙarfe 11 daidai kenan a Najeriya. Abin da muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe cikin wannan fatawowi, muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala ya rangwanta mana. Akwai gyara da na so na yi akan wani abu da ya gabata kwanaki can. Wata baiwar Allah ta yi tambaya akan huda hanci. Wata ta yi tambaya akan huda hanci. Ina jin a Kamaru ne wacce ta tambaye mu akan huda hanci. To fatawa wacce take ingantacciyar fatawa, ba wacce na faɗa ba, ko da ke sau biyu ne fatawar. Ɗaya na ce idan ta yi da niyyar canja halittar Allah bai halatta ba. To amma galiban mata suna yin wannan hujin hancin ne ai dan saboda buƙata, suna yin kwalliya da shi. An tambayi malamai da yawa, su Sheikh bin Baz, Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, a cikin fatawoyin da suka yi cewa ya halatta huda hanci da huda kunne da huda hanci ya halatta, kamar yadda waɗannan malamai suke ba da fatawa. Akwai tabbas waɗanda suke hanawa, amma gaskiya ingantacciyar magana, tabbatacciyar magana, iyaye mata, ba a haramta ba. Kuma ni ma wannan fatawar da na bayar a da na janye ta, na dawo kan abin da malaman su Sheikh Muhammad bin Usaimin, Salih Usaimin rahimahullah, Sheikh bin Baz rahimahullah, su Sheikh Albani rahimahullah suka ba da fatawa, ya halatta mace ta huda hancinta don kwalliya da ado.
Da ba a yi tabbas, ko in ce da ana yi, amma yanzu yawanci mata ba sa yi. Amma in wata ta buƙaci don ta huda hancinta, don ta yi ado ko kwalliya, wannan ya halatta. Haka ku da kunne, saboda ba ni sunan shi, a yi sa awarwaro ko a sa ɗan kunne don kwalliya da ado, wannan babu laifi ba ne, kuma ba za mu ɗauke shi cikin ainihin wato canja halittar Allah ba. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Kuma akwai 'yan uwa malamai da muke tare da su suka taimaka min wajen daɗa na bahar da ni akan wannan. Ina musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya ba su lada, Allah kuma ya ƙara mana fahimta da ganewa, Allah ya ɗora mu akan daidai, Allah ba mu ikon kulawa da iyalinmu, Allah kuma ya sa iyalin namu su masu kula da mu.
Amin. Sannan akwai wacce ta turo tambaya take cewa ma'aikaciya ce ita, tana neman miji, duk wanda ya zo sai ya ce sai ta haƙura da aikinta. To yanzu ana sanar da ita cewa akwai wani da ya zo ya ce yana da niyyar aurenta idan dai an daidaita.
To daman Allah saka da alkhairi, daman mun yi bayani cewa wannan zaure namu na fatawa da amsa, in ta kama ma za mu ɗaura aure, za mu ɗaura aure. Yauwa, don saboda yanayin da matan nan suke ciki ya kamata a taimaka musu. Wannan baiwar Allah da satin da ya wuce ta yi mana tambaya cewa ga halin da ke fama, tana aiki amma tana kula da 'yan uwanta da iyaye, duk wanda ya zo sai ce ta bar aiki. To an samu wani ya ce yana son ki, in kin yarda da shi zai aure ki kuma zai baki dama ki ci gaba da aikin ki, ki ci gaba da kuma da iyayenki. So ya yanzu dan uwa injiniya da Abdullahi da Musa, sai ka faɗi lambar wayarka, sai ta rubuta, sai ta neme ka, kai kuma sai ka haɗa su da shi mutumin. To amma ka gaya masa fa sai mun bincike shi. Yawa, dan ni ne waliyinta. Warai kuwa, zan yi maka bincike na fitar hankali. Yawa, zan caje ka oba, kar ka ɗauka ka tsinci dami ne a kala. Mu duk wanda ya zo wannan zauren da sunan neman aure, wallahi sai mun bincike shi sama da ƙasa kafin mu aura masa. Haka ita ma kuma, ke ma ki haƙuri, za fa a bincike ki a duk inda kike a duniya. Insha Allah sai Allah ya ba mu dama sai mun bincike ki, mun gane waye ke, ya halinki, ya addini ki. Dan mu a nan zauren ba za mu zo mu haɗa aure da za a zo a yi wata 2 a watse ba, ba za mu yi ba. So ku shirya, za a bincike ku, za a bincika kuma za a haɗa kun Allah ya so yadda. Sai ka gaya musu lambar wayan, sai ta rubuta, sai
za ma mu iya tuntuɓar ta. Akwai ta inda ta turo da Tambayar, za mu tuntuɓe ta insha Allah.
To shikenan. To za a tuntube ki tunda kin ba da lambar waya. Mu yi addu'a?
Eh, mu yi addu'a.
To yan uwa, muna muku fatan alkhairi kuma Allah muku albarka. Zaman da kuka yi kuna ta jiran mu har ƙarfe 11 na dare a lokacin mu na Najeriya kenan. Ina fatan Allah ya sa mana albarka a wannan zama. Dan uwa Injiniya Abdullahi Adam Musa da ya ɗauki nauyin karanta mana wannan tambayoyi, Allah ya baka lada, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya biya buƙata. Yan uwa da suke ta rubuto tambayoyi kuma Allah ya muku albarka, Allah sa da kuma masu rubuto addu'o'i duka muna muku addu'a gaba ɗaya, Allah ya biya kowa buƙata. Ya Allah, duk wanda ya rubuta takardarsa da suna ai mai addu'a, Allah ka biya masa bukatarsa. Duk wanda yake da larura, Allah ka yaye masa larurarsa. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah mu ma muna da bukatu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah muna da abin da muke tsoro, Allah ka yaye mana. Muna da abin da muke so, Allah ka bamu. Ya Allah ka tsaya mana gaba, Allah ka wuce mana gaba, Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Yan uwanmu musulmi da suke Falastin ake ta fafatawa da Isra'ila, Allah ka ba su nasara akan Yahudawa, Allah ka ba su nasara akan kafirai. Duk inda musulunci yake, Allah ka ɗaga shi akan kafirai. Allah ka girmama mu, Allah ka mutunta mu, Allah ka kare mana darajar mu, Allah ka raba mu da cin haram, Allah ka raba mu da cin haram, ka azurta mu da cin halal. Allah duk inda muke, Allah ka kare mana kimar mu da darajar mu. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah Ubangiji ka tsare musu lafiyarsu. Shugabannin mu, Allah ka riko da hannunsu, ka ba su ikon yi mana adalci. Ya Allah, tsadar da ake fama da shi da kuncin rayuwa a ƙasashen mu na Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, Allah ka takaita mana. Hauhawa farashi da ake fama da shi a wannan ƙasar ta Najeriya, Allah, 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 Allah ka takaita, Allah ka takaita mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah. Mu ma Allah ka sa mu gyara halin mu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka sa sun huta, ka haskaka kabarin su. Allah in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana jinkiri mai albarka, mu daɗe muna yi, muna karantar da addini, muna kiran mutane zuwa gaskiya. Allah ka yi mana ni'imar lafiya, Allah ka yi mana ni'imar lafiya, ka yi mana ni'imar zaman lafiya, ka yi mana ni'imar rufin asiri da wadata. Ubangiji Allah ka kare mana mutuncin mu a duk inda muke. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.